بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 16 ga watan 2 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi, wanda muka saba karanta halayen manzan Allah da sifofin manzan Allah da kuma ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi a hadisi na 283. حدثنا الحسين بن محمد الزعفراني حدثنا الحجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس. Wannan hadisi Al-Husayn ibn Muhammad Az-Za'farani ya ba mu labari daga Al-Hajjaj ibn Muhammad daga Ibn Jurayj, ya ce akhbarani Usmanu ibn Abi Sulaiman, Usmanu ibn Abi Sulaiman ya ba mu labari anna Aba Salamata ibn Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman akhbarahu, ya bashi labari, anna Aisha radiyallahu anha akhbaratu, sayyidatuna Aisha Allah ya yarda da ita ta bashi labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yamut hatta kana aksaru salatihi wa huwa jalis. Manzon Allah bai koma zuwa ga Allah ba har sai da mafi yawan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo a zaune ke yin sallah. Ma'ana a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokuta na ƙarshe-ƙarshe daga rayuwansa, sallolinsa mafi yawa sun koma a zaune ne, saboda yanayin rashin lafiya da kuma rauni na rashin lafiya da ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mana cewa shi sallan nafila bai keɓanci sai a tsaye ba, ko a zaune ma ana yi. Har sallan farilla shi ma idan mutum ba zai iya ba, bai da ikon da zai iya yi a tsaye, to an ba shi dama ya yi a zaune. In ma a zaunen ba zai iya ba, sai ya kishingida ya yi a kishingiɗe. In ma a kishingiɗen sai dai a kwance, ya yi a kwance. Idan dai mutum yana cikin hankalinsa, to ba a ɗauke masa sallah ba, ba a ɗauke masa sallah ba. Kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah rubutacce ne da lokacinsa akan muminai gabaki ɗayansu. Ma'ana Allah ya tsara sallah da lokacinsa, ya wajabta shi. Kamar yadda ya wajabta sallah, to ya wajabta kulawa da wannan lokacin na sallah. Na'am. حدثنا أحمد بن مني سنا إسماعيل ابن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته. Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, Ismailu ibn Ibrahim ya ba mu labari daga Ayyub daga Nafi daga Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar kenan, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa Sayyidina Umar. Qala, ya ce sallaitu ma'a rasulillahi raka'atayn min az-zuhr, nayi sallah raka'a biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla az-zuhr, kafin azhar. Nayi raka'a biyu tare da manzon Allah sallan nafila. Wa raka'atayn ba'daha, bayan azhar ma naga yayi nafila raka'a biyu. Wa raka'atayn ba'da al-maghrib, raka'a biyu bayan magriba, fi baitihi, a gidansa. Wa raka'atayn ba'da al-isha, raka'a biyu bayan isha'i, fi baitihi, a gidansa. Akwai adadin nafilolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin su. Kafin sallan alfijir akwai raka'a biyu, kafin sallan azahar raka'a biyu, bayan azahar raka'a biyu, kafin la'asar raka'a biyu, Bayan magariba raka'a biyu, yawa bayan sallar lisha'i ma haka raka'a biyu. Waɗannan raka'o'in manzon Allah kullum a rayuwarsa sai yayi. Shine wannan sahabin yake ce na yi sallah wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan sallar lisha'i a gidansa. To yana daga cikin manya-manyan abin da zaka ga magabata sun kula da shi shine sallolin nafila, sabila da alkhairinsa. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan yanda sallan nafila yake da wani falala na musamman, wanda falala ne da Allah yake zaɓen wasu ya ba su wannan falalan na kulawa da sallan tatawu'i wanda ba nafila ba. Daga cikin sallolin nafila wanda da a samu daga magabata suna yawan yinsa, kuma magabata sun ce idan dai mutum ya tuba daga wani laifi da ya bar aikatawa, ya zo ya yi wannan sallan nafila, to Allah Ubangiji zai taimake shi akan barin aikata wannan laifin na har abada, kuma Allah Ubangiji zai gafarta zunubinsa. Suna kiran sallar salatu tauba, nafila ne. A raka'an farko bayan an karanta Fatiha sai a karanta aya na 135 daga suran Alu Imran: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum astaghfirullaha wastaghfaru li dhunubihim, har zuwa ƙarshe. Sai mutum ya karanta wannan aya a raka'an farko kenan. A raka'a na biyu bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. To haka ce idan mutum yana aikata laifuka, yana aikata sabo, ya tuba kuma ya zo ya yi wannan nafilan, to Allah Ubangiji zai taimake shi akan barin aikata. Ba ku jin wani yana kuka? Ɗauke shi ka kai shi gida. Allah Ubangiji zai taimake shi akan wato wannan laifi da yake aikatawa, kowane irin laifi ne, Allah zai taimake shi akan wannan laifin, kuma bi iznillahi da wuya ya sake dawowa zuwa ga aikata wannan laifin. Suna kiran wannan sallan salatu tauba. Na'am. حدثنا أحمد بن مني سنا إسماعيل ابن إبراهيم سنا أيوب النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال حدثتني حفصة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين حين يطلع الفجر وينادي المنادي. قال أيوب وأراه قال خفيفتين. Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, Ismail ibn Ibrahim ya ba mu labari, Ayyub ya ba mu labari daga Nafi' daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Qala ya ce haddasatni Hafsa, Sayyidatuna Hafsa matar manzon Allah, ‘yar Sayyiduna Umar, ta bani labari. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli raka'ataini hina yatlu'u al-fajr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah raka'a biyu lokacin da alfijir ya keto, raka'atul fajr kenan. Wa yunadi munadi, sannan mai kiran sallah ya kira sallah. Qala Ayyub, Ayyub ya ce wa urahu qala khafifataini, ina ganin kaman a hadisin ya ce khafifataini, wato raka'o'in ba masu tsawo ba ne, raka'o'i ne da ba su da tsawo. Shi yasa aka ce raka'atul fajr Fatiha kawai ake karantawa, ba a karanta wani sura. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan an samu ne daga Sayyidatuna Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan za mu kula da yanda muke karanta hadisan manzon Allah, mu ce Sayyidatuna Aisha ta ce, Sayyidatuna Hafsa ta ce, Sayyidina Umar ya ce, Ibnu Umar ya ce, to za mu ga falalan da sahabbai suke da shi akan wannan addinin. Babu wani musulmin da ya wadata daga wannan falalan, sai dai idan mutum ya ce ba shi ba musulunci. Amma idan dai kana musulunci, to wallahi baka wadata daga falalan sahabban manzan Allah ba.
Domin waɗannan sahabban na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ba da kariya ma addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk duniya sun shaida sahabban manzan Allah sun bi manzan Allah ne saboda imanin da Allah ya ajiye a zuciyansu, ba dan wani abu na duniya ba, saboda Allah ya saka hasken imani a zuciyansu, kuma Allah ya buɗe idonsu sun gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine kawai za a bi a samu natsuwan zuciya. Don haka duk wanda zai zo yana magana yana taɓa matan manzan Allah ko ya taɓa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya aslan ba mutum bane wallahi. In dai kana iddi'a'in musulunci, wani musulunci ne za ka yi iddi'a'insa sannan ka soki sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka soki Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman? Me suka maka? Dan sun taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am, sun taimaki manzan Allah, amma a zahiri ba manzan Allah ba, a zahiri ana ga sun taimaki manzan Allah, amma kansu suka taimaka. Amma kuma Allah ma ya faɗi cewa su ɗin nan wallazina awaw wa nasaru, sun taro sun taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma kowanne ɗaya bayan ɗaya idan ka bi su, Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu a ranar fatu Makkata zuwa yayi ya kamo babansa, ya zo da babansa Abu Kuhafa, ya zo da shi gaban manzan Allah, tsoho da ya kai shekara 100, ya zo da shi gaban manzan Allah, ya ce ka yi imani da Annabi Muhammad. Annabi ya ce ai ka bari na je gurinsa, ya manyanta. Ya ce ya Rasulallah, shi da kansa zai zo. Kaga wato girman iyaye da yadda ake jin soyayyen iyaye a zuciya, amma zuwa da babansa ya yi gurin manzan Allah ya ce ka miƙa wuya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Sayyidina Abubakar yana cewa wallahi na sha a yaƙi in fita ina neman ɗana Abdurrahman, ɗan da na haifa, inda na gan shi da zan kashe shi. Sabida mene? Sabida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ga ɗa yana neman uba, yana neman ɗansa, zai kashe shi akan wa? Akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. La li shay'in. Ɗa yana neman uba, zai wa? Zai kashe shi akan wa? Akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabiya da imani ne da ya cika zuciyarsu, kuma bai bar komai ba a zuciyarsu. Ya cika komai a zuciyarsu, bai bar komai ba. To amma kuma wanda ya fi kowa ban mamaki shine wanda yake kafirta iyayen manzan Allah. Wallahi wannan ba mutum ba ne. Duk wanda yake kafirta iyayen manzan Allah wallahi ba musulmi ba ne. Duk wanda yake kafirta iyayen manzan Allah ba yi da wani nasi ƙwaya ɗaya yake ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, ba yi da wani nasi ƙwaya ɗaya daga Alƙur'ani ko daga sunnan manzan Allah wanda ya ce Abdullahi da Amina ‘yan wuta ne. Ba yi da wannan nassi, ba wannan nassi. Hadisi ne ƙwaya ɗaya suke istidlali da shi, kuma shi ma hadisin guda ɗaya yana da illansa. Akwai wanda ya fi shi kyau, hadisin Ma'amar, wanda iza mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, shi ya fi kyau. Da wani ya zo ya ce wa manzan Allah ina baba ne yake, manzan Allah sai ya ce idan ka shige kabarin kafiri ka ce ba wannan kafirin ka mishi albishir din wuta, shi dan wuta ne. Shi ya fi kyau. Kuma hanyar da aka samo hadisin ɗaya ne, sai aka ce wancan hadisin na Imamu Muslim, wancan hadisin na Sabitul Bunani, daga shi wanda aka karba daga nan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna abi wa abaka finnar. Ka ce wannan hadisin aslan ba tabbatacce ba ne, hadisi ne na ahadi na farko, hadisi ne hadisul ahad ne. Na biyu, inna abi wa abaka finnar, inna abi wa abaka finnar, babu a gaban da manzon Allah ya ce babana Abdullahi ko mahaifiyata Amina, babu wani wanda ya isa ya kawo wannan gurin. Sai ga annabi ya ce babana Abdullahi. Yau kaddara wai waɗannan mutanen da suke jin daɗin wannan hadisin suke maimaita shi, yau kaddara tasliman jadaliyan iyayen annabi idan yan wuta ne, al'umman annabi ba za su yi ma manzan Allah kara ba? Shi annabi zai ji daɗi, yana jin daɗi ana cewa iyayensa yan wuta ne? A yumkinu li muslimin wanda yake da'awan cewa shi na bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa manzan Allah irin wannan jafa'i? Kaddara kamar yadda suke faɗa yan wuta ne, Wallahi babu hadisi ɗaya da ya ce Abdullahi da Amina ‘yan wuta ne, babu. Kuma imani da hankali ba zai taɓa baka cewa Abdullahi da Amina Allah ya rasa sakamakon da dai musu bayan sun haifo manzan Allah da shi ya fi so, sai Allah ya kai su ta ba. A imaninka da tunaninka za ka ce, to in dai zan bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Abdullahi da Amina suna wuta, anya akwai Kiristan da ya faɗi haka, ya ce shi zai musulunta amma shi bai gane wannan al'amarin ba, bai gane ba. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da iyayensa suna wuta, shi ne kuma ya faɗi haka, shi bai gane wannan al'amarin ba, shi yana sa tsammanin Annabi zai cece shi, ta ina zai? Kuma bayan ga al'ayan Alƙur'ani qadi'iyyus subuti wad dalala, Allah yana cewa ba zai azabtar da wani wanda bai turo masa da annabi ba. In ji su an turo musu da annabi, annabinsu shine Annabi Muhammad. Tunda kafin mu san shi sun san shi, kafin mu same shi sun same shi. Ya zauna a mahaifa na Sayyidatuna Amina wata 9, ya zauna a tsatson Sayyidina Abdullahi radiyallahu anhu, ya biyo tsatso daga tsatso tun daga kan annabawa har sai da abin ya zo ya dire tsakanin Abdullahi da Amina. Amma kowa ya sha ya kai labari. Yau a sahabban manzon Allah da yawa iyayensu ba su musulunta ba, amma mun taba jin musulmin da ya fito yana musu gori yana ce ai Sayyidina Umar ma iyayensa, mun taba jin musulmin da ya fito yana wannan? Sai manzon Allah ne. Al'umman manzon Allah a rasa jafa'in da da a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ana maimaitawa kamar maɗi, ana jin daɗin sa. Yau idan wannan hadisi ya tabbata manzon Allah ya ambaci Abdullahi da Amina ya ce yan wuta ne, menene riban ka wajen maimaitawa? Wallahi tallahi idan da imani a zuciyanka kuma da san manzon Allah, ko ya tabbata ga manzon Allah, ba za ka karanta wannan abun ba. In ka karanta kuma za ka kece da kuka saboda girman annabi a zuciyanka da kuma yanda kake jin. Yanzu kai in an ce iyayenka suna wuta, yaya kake ji a ranka? A ce iyayenka ba su mutu da imani ba, ya kake ji a ranka? Kai yau in uwanka mahaukaciya ne, in an ka tuna ita mahaukaciya ne, ya kake ji a ranka? Ballantana a ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ruhin imani ga wanda suke wannan abu, ba su da imani, wallahi tallahi ba su da imani. Ko da gaske ne hakan ne, wallahi musulmi ba zai maimaita wannan abin ya ji daɗinsa ba. Ma inda gaske haka ne, ba rukuni ne daga cikin rukunan imani ba. Ba zai ƙara imani ba, ba zai ƙara wani abu ba, sai dai ya sa zuciyar mutum ya kama kokwanton manzan Allah ma, ya ce ta yaya wanda aka ce zai ceci halittu ba zai iya ceton iyayensa ba? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Ni a guri na duk wanda yake zagin sahabban manzan Allah, to laifin zagin sahabban manzan Allah bai kai laifin zagin iyayen manzan Allah ba. Laifin zagin sahabban manzan Allah bai kai laifin ka zagi iyayen manzan Allah ba. Sai da suka aife maka manzan Allah, ka samu musuluncin, ka samu Qur'anin, ka samu addinin, ka ci ka ƙoshi da addinin, ka yi shuhura da addinin, sannan kuma ƙarshen sakamakon da ka yi manzan Allah shine kana shelanta wa duniya cewa annabi ya gaza akan iyayensa, bai iya ba, ya gaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Ina tsoratar da mu dangane da irin waɗannan. Wallahi mu bar sauraron su, da su warware mana imanin mu sulla sulla su ajiye a gefe. Duk imanin da a cikinsa babu ganin girman manzan Allah, wallahi tallahi wannan imanin ƙarya ne, ba imani ba ne. Duk tauhidin da a cikinsa babu ganin girman manzan Allah, wallahi wannan tauhidin ƙarya ne, ba tauhidin Allah ba ne. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Kaga to sahabbai suna da falala ta yadda duk hadisai da za mu samu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne. Kuma sahabban manzan Allah babu wani wanda zai raba su da Ahlul Baiti. Yawwa, za ka ga mutane suna ta waɗanda ba su sani ba ana jan hankalinsu da sunan son Ahlul Baiti, sai a kai su kuma zuwa ga zagin sahabban manzan Allah. To babu wannan. Ahlul Baiti sun shiga cikin sahabbai, sahabbai sun shiga cikin Ahlul Baiti. Dan idan ka duba yanda Ubangiji cikin hikimansa ya tsara, annabi ya auri 'yar Sayyiduna Abubakar, sannan annabi ya auri 'yar Sayyiduna Umar, sannan Sayyidina Usman ya auri 'yar manzan Allah Ruqayya, sannan ya sake auren 'yar manzan Allah Ummu Kulsum, sannan Sayyidina Ali ya auri Sayyidatuna Fatima. Zaka ga abin Allah rabawa yayi.
Dukansu surkunan manzan Allah ne, sun shigo gidan manzan Allah. Matan annabi, ‘ya'yan Sayyidina Abu, ‘yar Sayyidina Abubakar da ‘yar Sayyidina Umar. Kaga surkunta ya shigo ciki. Sayyidina Usman surkunta ya shigo ciki, ya auri ‘ya'ya biyu na manzan Allah. Annabi ya ce da na uku da na baka. Sayyidina Ali shi kuma ya aure wa? Ya auri Sayyidina Fatima. Kuma daga bakin sahabban manzan Allah muke jin suna faɗan girma da daraja da buwayan Ahlul Baiti akan kowa. Sayyidatuna Fatima az-Zahra bintu Rasulillah, Sayyidatuna Aisha tana ce ma ra'aitu ashbaha bi Rasulillah min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Tunda nake, inji Sayyidatuna Aisha, tace ban taba ganin mai kama da annabi kaman Fatima ba, tsayuwanta da zamanta. In ta tunƙari gun da annabi yake, sai annabi ya miƙe ya sumbance ta a goshinta. Duk asubahin duniya annabi sai ya bi gidanta, ya je ya buga musu ƙofa, ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira, ya tashe su daga bacci. Sai da tuna Fatima lokacin da manzon Allah yake dab da wafati, ta zo ta zauna, sai aka ga suna tadi da manzon Allah, sai aka ga tana kuka. Su biyun su ba a san me suke yi ba. Sai aka ga kuma daga baya ta yi dariya. Matan annabi kaf suka tambaye ta, ta ki faɗa. Sai bayan annabi ya yi wafati ta ce ai annabi ya ban labari, ya ce Allah ya kira shi zai yi wafati, sai na yi kuka, amma daga baya sai ya ce a iyalansa ni ne farkon wanda zan bi shi, sai na ji daɗi. Kaga wannan duka ruwayan waye? Ruwayan Sayyidatuna Aisha ne radiyallahu anha. Akwai ran da Sayyidina Abubakar ya fito daga masallaci, sai ga Sayyidina Alhassan yana wasa da yara a lalloki, sai ya ɗauke shi sai ya ɗaura a kafaɗansa, sai yana ce bi abi shabihan bi rasulillahi la bi abihi. Ga me kama da manzon Allah, wannan ba da baban shi yake kama ba. Sayyidina Ali yana baya yana dariya, cewa ke bi abi shabihan bi rasulillahi, na fanshe ka da babana, da annabi Muhammadu kake kama. Sayyidina Husaini yana. Sai dai lokacin da siyasa ya shigo, lokacin da Banu Umayya suka zara kansakali na zalunci da ɗagawa a kan Ahlul Baiti, wannan kuma mutum yana da abin da zai faɗa, amma akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ba mai magana a kansu sai wanda babu imani a zuciyarsa su ma. Saboda da su Allah ya karfafi manzan Allah. Allah ya zaɓa ma annabi komai, kamar yadda Allah ya zaɓa ma annabi garin da ya fi kowane gari daraja, ya zaɓa ma annabi sunan da ya fi kowane suna daraja, ya zaɓa ma annabi littafin da ya fi kowane littafi daraja. To haka Allah ya zaɓa ma annabi abokan da sun fi abokan kowa daraja. Sayyidina Abubakar shi kaɗai ne Allah ya ambace shi da sahabi a cikin Alkur'ani. Sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saboda haka mu kula dangane da irin waɗannan. Duk gurin da za ana zagin mutane ma kar ma muna zuwa. Ba ma gun da za a zagi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko a zagi iyayen manzan Allah ba. Gurin da ake zagin mutane ma kar ka je. Kar ka ɗauki addini a bakin wanda yake zagin mutane. Kar ka ɗauki addini a bakin wanda in yayi faɗa yana ƙetare iyaka. Sabila da baya da al'adab. Al'adab kuma shine rabin ilimi. Al'adab shine addini. Man la adaba lahu la saira lahu wa man la saira lahu la suluka lahu. Duk wanda bai da adab na iya magana, bai da adab na yin adalci, bai da ladabi wajen in yana faɗa da mutum ma ba zai ƙetare iyaka ba. To wannan ba malamin addini ba ne, kuma ba za a ɗauki komai na addini daga bakinsa ba. Ko ya kai Bul'amu ɗan Ba'ura ilimi sosai, ba za a ɗauki komai ba. Domin mutane masu daraja har ta a faɗa, in suka yi faɗa da mutum to suna bayyana darajansu da karamcinsu. In wani abu ya shiga tsakaninsu da mutum, ba za su masa ƙarya ba, ba za shi ci gaba da binsa da bita da ƙulli ba, ba za su tsaya suna kiyaye shi daga nesa suna son su ga ya faɗa cikin musiba ba. To wannan shine mafi kyan mutane wanda hatta da abokin gaban shi baya ƙetare iyaka, ballantana mutumin da zaka ga kullum ana faɗa da mutane masu mutunci da masu daraja. Allah ya kiyaye mu. Na'am. حدثنا قتيبة بن سعيد سنا مروان بن معاوية الفزاري عن جعفر بن برقان عن ميمونة بن مهران عن عمر رضي الله عنهما Ko an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam samaniya raka'atin, raka'ataini qabla az-zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha. Qala Ibn Umar: wa haddathatni Hafsa bi raka'atay al-ghadha wa lam akun arahuma min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qutaybah ibn Sa'id ya ba mu labari daga Marwan ibn Muawiya al-Fazari, daga Ja'far ibn Burqan, daga Maimun ibn Mihran, daga Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce: hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama samaniya raka'atin. Na kiyaye raka'a takwas daga gurin manzon Allah a duk rana na nafila. Raka'ataini qabla zuhur, raka'a biyu kafin azahar. Raka'ataini ba'daha, raka'a biyu bayan azahar. Raka'ataini ba'da al-maghrib, raka'a biyu bayan maghrib. Raka'ataini ba'da al-isha, raka'a biyu bayan isha. Qala Ibn Umar, sayyidina Ibn Umar ya ce: wa haddathatni Hafsa bi raka'atay al-ghada. Sayyidatina Hafsa ta bani labari da raka'a biyu da yake yi da rana lokacin sallan walha kenan. Walam akun arahuma minan nabi, ni dai ban gani daga gun annabi ba, amma sayyidatuna Hafsa ta bani labari, ta ce ta ga manzan Allah yana yin sallan wadha, wanda da mu zo a babin gaba da mu karanta ma babu ma ja'a fi salati duha, babin sallan walha wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To mun sha faɗa muna karantawa, idan aka zo ana auna kowane mutum da sikeli, to shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu sikelin da zai iya auna shi wajen ayyukansa, babu sikelin da zai iya auna shi wajen tsantseninsa, babu sikelin da zai iya auna shi wajen istiqamansa, babu sikelin da zai iya auna shi wajen ubudiyyansa. Allah ya turo mala'ika Jibril alaihi salam ya ce ka tambayi manzan Allah ya zaɓa abin da yake so. In yana so ya zama annabi ba saraki, to Allah ya yarda duk abin da yake so an bashi. Idan yana son ya zamo annabi bawan Allah, Allah ya yarda ya zaɓa. Kaga idan ya zama basarake ba laifi ba ne, saboda shi dama ba mai sabo ba ne, ba zai saba ma Allah ba, aikin Allah zai yi a sarautar mu. Amma idan ka duba amsan da manzon Allah ya bayar, to a nan ne za ka tabbatar da waye ainihin Abdullahi. Sabila da shi almaliku suna ne daga cikin sunayen Allah. Annabi bai yadda ya ara ma kansa wannan sufan ba, sai ya ce ya zaɓi ya zama wa Abdullahi akan ya zamanto bawan Allah basarake, gwara ya zama Abdullahi. Don haka aka ce annabi shi kaɗai ya cika ubudiyya. Wa izji abit takhyiri fakhtara rabbahu. Da aka ce ga zaɓi, ka zama basarake ko ka zamanto me kake so, sai ya ce ni na fi son na zama bawan Allah. Ƙwaloluwan abin da ake zuwa gurin Allah da shi shine al'ubudiyya, mutum ya zama bawa Allah Ubangiji kuma shine malikul muluk. Mutum ya zama bawa Allah Ubangiji shine Ubangijin da ake tafiya gurinsa a bar komai. Don haka idan ka duba za ka ga annabi idan da mulki ya so da ya zama mai mulki, amma bai so mulkin ba. Amma idan ka duba za ka ga mulkin da aka ba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai ya fi mulkin da aka ba ma annabi Suleiman. Mulkin da aka ba ma annabi Suleiman temporary mulki na duniya, amma mulkin da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya zai yanki fuloti ya ce nan aljanna ne, kuma ta zauna. Duk iya mulkin annabi Suleiman an faɗa mana yana magana da aljanu, yana magana da tsuntsaye, yana magana da iska, ya tashi cikin iska, yana magana da dabbobi, ya mallaki komai. Amma duk mulkin annabi Suleiman ba a ce mana ya yanko wani waje a duniya ya ce nan wajen aljanna ba ne, sai annabi Muhammad. In ka ce mulkin annabi Suleiman ya tashi a iska, iska yakan ɗauke shi, sai muka shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Jibrilu ne shugaban mala'iku yake zuwa da buraka ya zama zagin manzan Allah, yana jallin zamun annabi yana kan ai mulkin wancan bata kai wannan ba. Za a hada? Ba za a hada ba. Jibrilu ne wanda Allah Ubangiji ya ce man kana aduwwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Girman mala'ika Jibrilu, Qur'ani shi ya sauko da Alqur'ani da shi da rakiyar mala'iku, shine shugaban mala'iku, shine muta'in thamma amin.
Amma zagi, wai mun san zagi kuwa? Zagi shine bafaje ko? To zagin manzan Allah ya zo. Ai bai kai a ce maka Annabi Suleiman ya tashi a iska ba. Ai ya fi a ce Annabi Suleiman ya tashi a iska. Abun ba a kusa yake ba. Tashi a iska, mu ma yanzu muna tashi a iska, mu shiga jirgi mu je yadda za mu je. Allah mun ce mana mu'jizan da aka ba mu wani annabi, a iska muka tashi. Ce muka Annabi Sulaiman alaihi salam yana magana da tsuntsaye, bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai yi magana da kafan akuya, kafan da an yanka nama an dafa shi akan murhu an sako da shi a gaban manzon Allah. Annabi ya ɗauki naman, naman ya yi magana wa manzon Allah, ya ce inni masmumun ya Rasulallah. Ya kai maganan tsuntsu? Ai aku aku tana magana, ba mu magana da aku aku. Tsuntsaye nawa suke magana? Ba abun mamaki ba ne tsuntsu in yayi magana, dama suna da yaransu. Amma abun mamaki shine an yanka dabba, an bididdiga namansa, an ɗaura shi a wuta. Dabban da ko yana raye aka ga yayi magana guduwa za a yi a ce aljani ne. Amma kafansa yayi magana ga manzon Allah ya ce inni masmumun ya Rasulullah. To duka idan ka haɗa abubuwan da kake gani na mulki da isa da tunƙaho ɗin, sai a ce maka Annabi Suleiman ya shimfiɗa kwalta na zinare mazulaikha tsawon kilomita kaza tana tafiya a kai zinare. To shi kuma annabi duwatsu ne suke ce mu zamo maka zinare, yana ce bana buƙata. Ba kwaltan zinare manzan Allah ba, idan al'ummansa ne suke so su gina gidan zinare, in annabi ya ga dama kowa da a gidan zinare zai zauna. Wa izji abi takhiri faqtara rabbahu, sai ya zabi ya zamanto annabi talaka. To annabi fa wallahi abun ba na hankali ba ne, hankali ba zai gane ba, abun na zuciya ne, imani ne kawai zai iya ɗaukan al'amari. To iyaka dai a ce maka manzon Allah ya yanki fuloti, ya ce daga ɗakin Aisha radiyallahu anha zuwa mimbarina dausayin aljanna ne, wanda yake yawo a tsakanin nan in ya rantse da Allah ya ce ina cikin aljanna bai yi ƙarya ba. Ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Kuma malamai suka faɗa suka ce ku ji ku gane, ba fa wai kabarin annabi ne dausayin aljannan ba fa, a'a tsakanin gidansa ne da mimbarinsa. Wanda suka je suka ziyarci manzon Allah suka masa sallama da su ga gurin ma baina baiti wa mimbari din. Tsakanin nan ne in kana gurin da wani zai kira ka a waya, ka ɗauki waya ka ce wallahi gani ba a duniya nake ba, a aljanna nake ba, za ka yi kafara ba, a aljanna kake. Zan Allah ne ya faɗa, man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma gurin da manzon Allah yake kwance nan yafi aljanna, babu shi a duniya, babu shi a lahira, ba wani gurin da ya kai wannan wajen da annabi yake kwance. Las samawati sab'i wal ardi, ba wani abun da ya kai wannan gurin daraja. Ya zo yana al'arshi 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 bai kai ɗaya cikin matsayin gurin da annabi yake kwance dubu ba. Al'arshi ai halittan Allah ne, al'arshi ya kai manzon Allah, shi kuma kabarin Annabi Muhammadu ne yake kwance a ciki. Eh? Mutanen nan ba su san manzan Allah ba. Allah ya ƙara wani san manzan Allah. Gaji wani abun ma harce ba zai faɗa ba, in harce ya faɗa ma sai a ce wa mutum mahaukaci hala, ko a ce wa mutum ya zautu. Abun kuma ba zautuwa ba ne, abu ne na zuciya kawai, wanda bai sani ba ba zai gane ba. Kowa gwargwadon imanin sai ke magana. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. حدثنا محمد بن المثنى سنا محمد بن جعفر سنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عاصم ابن ضمرة يقول سألنا عليا كرم الله وجهه عن صلاة رسول الله من النهار قال إنكم لا تطيقون ذلك. قال فقلنا من أطاق ذلك منا صلى. فقال كان إذا كانت الشمس من ها هنا كهيئتها من هنا عند العصر صلى ركعتين، وإذا كانت الشمس من ها هنا كهيئتها من ها هنا عند الظهر صلى أربعا، ويصلي قبل الظهر أربعا وبعدها ركعتين، وقبل العصر أربعا، يفصل بين كل ركعتين بالتسليم على الملائكة المقربين والنبيين ومن تبعهم من المؤمنين والمسلمين.
Muhammad ibn al-Musanna ya ba mu labari daga Muhammad ibn Ja'far, Shu'ba ya ba mu labari daga Abu Ishaq ya ce naji Asim ibn Damra yana cewa na tambayi Aliyu ibn Abi Talib karramallahu wajhahu an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya annabi yake sallah? Ƙala ya ce faƙala, sai ya ce, shi Sayyidina Ali kenan, ya ce innakum la tutiquna zalik, wallahi ba za ku iya abinda manzan Allah yake yi ba. Ƙala ya ce faƙulna, sai muka ce man ataqa zalika minna sallah, ka dai faɗa mana wanda zai iya sai yayi. Ƙala ya ce kana iza kanat shamsu min hahuna ka hay'atiha min hahuna inda al'asri sallah raka'atain. Idan rana yana nan kaman kamanninta a yanayin nan yayin la'asar, sai ya yi sallah raka'a biyu. Wa iza kanat shamsu min hahuna ka hay'atiha min huna inda zuhri sallah arba'an. Haka idan rana tana kaman nan a kamanninta da kaman nan wajen lokacin azahar, sai ya yi sallah raka'a huɗu. Wa ba'daha raka'atayn, bayan ta ma yayi huɗu. Wa ba'daha raka'atayn wa qabla al-asr arba'an, kafin la'asar yayi huɗu. Yafsulu baina kulli raka'atayn bitaslim, kowane raka'a biyu yana raba tsakaninsu da sallama. Alal mala'ikati muqarrabin, ma mala'iku wan nabiyina da annabawa, wa man tabi'ahum minal mu'minina, da wanda suka bi su daga cikin mu'minai. To kaga nan za mu ɗauki Sayyidina Ali abin da ya ce innakum la tutiquna zalik, ba za ku taɓa iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Ma'ana abin da manzon Allah yake yi yana da khususiyyan da nasa ne shi kadai. Litaksisihi fawqa al-khususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun, makanatuhu fil mursalina aliyatun, inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun, falal wahmu yastawli wala shakku yatra'u. Yana da khususiyya, khususiyyan da baya gajiyawa. Yana da khususiyya, khususiyyan da a koda yaushe lokacinsa da sakanninsa na Allah ne. Yana da khususiyya, khususiyyan da bai taɓa rafkana ga barin Allah ba, bai taɓa mance Allah ba ko na sakan ɗaya. Manzon Allah yana da khususiyyan da ko bacci yake yi, to ba bacci ne na yarin ya rafkana ba, bacci ne yake yi cikin Allah. Ma'ana ana karɓo wasu saƙon ne daga Allah. Baya mantuwa. In ka ce ma yana mantuwa, to mu a gurinmu baya mantuwa. In ka ga manzon Allah ya manci abu, to za a hukunta wani hukunci ne kawai. Allah yana son ya kawo wata sabuwar hukunci ne, sai annabi ya mance wani abu domin a hukunta wani abu. Kamar yadda manzon Allah ya ce inni la ansa walakin una sali a sunna, ni ba na mantuwa, ni dai in akan mantar da ni dan na sunnanta wani abu. Saboda tsaban wa'ayinsa da zamowansa cikin Allah subhanahu wa ta'ala bi tamamil huduri wal muraqabati wal mushahada. Ko da yaushe kawai a cikin Allah ake kawai. Ba ana magana sai an shiga sallah ba ne. Allah ballantana in an shiga sallah ya mance in ana sallah, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, hadisin Zulyadain. Hatta a wajen sallah manzan Allah a cikin Allah yake. Yakan yi shiru, in kaga yayi magana to zai faɗi saƙon Allah ne, sai dai yayi murmushi. Yakan kalli ƙasa, baya ɗaga kai yana haɗa ido da mutane. Wa yanzuru lahzan wa huwa lil ardi ghaliban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. In zai kalli abu sai dai ya kalla a fisge hakan nan da gefen idonsa. Mafi yawa kuma ƙasa yake kalla, baya ɗaga kai yana kallon sama kamar yadda aka ga sarakuna an zauna akan minassa ko an zauna akan gadon mulki ana ba haka manzan Allah. Idan da za ka shigo cikinsa annabi yana tare da sahabbansa, ba za ka bambance shi da sauran gama gari ba sabila da tawadu'u da kuma kankan da kai da kuma rashin wato bayyana kai. Sai dai kawai haskensa da kwarjininsa da kyansa sai ya nuna maka wannan shine annabi Muhammad. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatu tughni anil khabar. In ma ba a ce maka shi annabi ba ne, kana ganin sa kawai kamanninsa dai ce maka kawai wannan ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka babu wanda zai iya abin da manzon Allah yake yi, babu wanda zai iya tahammulin abin da manzon Allah yake ɗauka. Sai ya ce da kun san abin da na sani, da kun yi ta kuka, da kun yi dariya ɗan kaɗan.
Da kun san abin da na sani, kun san abin da nake ji, kun san abin da nake gani, to da ba ku da lokacin dariya ma, ballantana shiwa, ballantana raha, ballantana wani annashuwa da makamantansu. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Za mu shiga babu salati duha. Da sauran lokaci ko lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da wannan addu'a safe da yamma: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Addu'a ne mai sauƙin faɗa mai kuma girman falala. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya faɗi duk abin da yake so na duniya bayan ya karanta wannan addu'a sau uku, to Allah Ubangiji zai ba shi abin da ya nema ba tare da Allah ya rage masa ko da yankan farce ba. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta taskini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Kun ji bayi da wahalar faɗa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan da safe ya karanta da yamma, to Allah zai kare shi daga dukkanin abin tsoro, kuma duk abin da yake muradi a zuciyan shi na buƙata, to Allah ya sani, Allah zai ba shi zaɓi mafi alkhairi. Saboda haka wannan shine addu'an da za mu bayar a wannan satin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.